Salati. Ta ya za ka raba su? Ana raba sai da shi annabi ba Allah ba ne, shi kuma ba dan Allah ba ne, amma a daraja kowa i baya. Ta ya za a yi baya? To ga mun mai ya gafi na kan lahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Duk annabawa aika da wannan. Allah ta yi wala nas'alanna allazina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin. Wallahi sai na tuhu manzanni, sai na tuhume mu, sai na tuhume mu. In ba dan bangon bayi, majingina maɗaukaki, annabin da baka laifi, angon dije da ayi, mafi ɗayanta a cikin bayi, mai kankararre wankan kudura, ɗahiri, annabi mai cikar ibada, cikakke wanda Allah ke faɗa ke naci, wanda yake da sunaye tun daga Bakara hannasi, mai kinaya, mai suna ƙuru-ƙuru, mai kaulasan da karar kaulasan, mai haƙuri, mai kumsa da aya, cikakke mai hadisi ɗayantacce, kayi ta da kayi ta annabawa, kai kaɗai ka bar kowa da tunani, wanda Allah isa tafiya Qur'ani da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ta za ka faɗi wannan annabi da wani da kake nema? Ba tun da kake da Allah baka taɓa jin Allah ya zagi sai akan mai gida. Yau Allah har da habaici an taɓa mai gida. Yau Allah har ya zage dambe zai dambe an taɓa mai gida.
Ƙara lafiya.
Qur'ani.
Allah ya saka ma da annabi.
Annabi.
Allah ya saka ma da Rasulullahi.
Kan haƙƙinsa babu abin da Allah bai ba. Mu ne mun kasa biyan haƙƙi, mun kasa kwatantawa, mun kasa. Ka tuna ne gashi nan a kansa Allah khaliqu kulli shay'in yayi zagi, zagin kuma da iya ce dole ni zagin nan a cikin sallah, dole ni zagin nan a makaranta, dole sai mun zagin nan a wajen musaffa, dole sai an zagin nan a tukuri, kai zagin kuma a karɓi sallar ka a baka. Tabbat yada ba zagi ba ce a kan mai aka yi an taba mai gidan da ba a taɓa shi. Karibul kurama Muhammadin Rasulullah. Nan kaji Allah ina habaici don wani ƙato ya taɓa Muhammadin Rasulullah, yana bani da shi. Hammazi man sha'in binamin manna'in lil khairi mu'tadin athim, dan me? Dan ya taɓa mai gida Muhammadin Rasulullah. Ya ita bace sani subuhu alal khutum, sai na yanke ba hancinsa, ɗora shi alama ya gane ba a taɓa Muhammadin Rasulullah. Sai kai Allah ya zaga damtse ina ya fito la nasfa an bin nasiya nasiyatin kadibatin khadi'a falyad'u nadiya sanad'u zabaniya kalla la kuma zai gaban akan Muhammadin Rasulullah. Kai ne kake faɗi, wa kake nema kamar Rasulullah? Ka tuna Sa'ad bin Rabi, sai na Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam bayan yaƙin Uhud yayi mara, tawaga ta yaƙi tanderin yaƙi kulake sun kurmace. Sahabban manzon Allah ƙoƙari suke kawai annabi suke. An zo ana shela cewa ma'aiki ya koma ga Allah. Sai da Ali ido ya rufe, yana kuka da majina, yana kururuwa, ya keta wannan, ya keta wannan, har sai daga hasken fuskar Rasulullah ya tsaya can. Zaid bin Dahdaha haka imiƙe yana ihu yana kururuwa, ya zo ya tsaya akan dutse yana cewa ko mutan Madina ku taho gare, mutan Madina ku taho gare me ya yi an taɓa Muhammadu Rasulullah. Me muke yi? Me muke yi? Idan an ce yau ba annabi za mu yadda tutar manzon Allah ta yi ƙasa ne? Ya suka riƙe? A'a, suka tashi suka biyo bayansa. Yana yaƙin lokacin Khalid bin Walid bai musulunta ba, ya jefe shi da mashi, ya fasa kirjinsa ya fito ta bayansa. An ga yana ta yaƙin yana doya har sai da jini kai shi ya faɗi kan kare haƙƙin Muhammadin Rasulullah. Asdaqul qa'il wa anjahu sa'i nabiyillah Nabiyil awwabi fakhruna bada Qurratu uyunina Muhammadin Rasulullah.
Annabi. Muhammadin Rasulullahi.
Ma'aiki ta yi da wa Zaid bin Sabit, tashi ka zaga cikin wannan fagen yaƙin, ka je ka gano min ya Sa'ad bin Rabi'a yake. Yace na yaga na zaga da kyar na same shi a kwance yana numfashi. Na dinga ƙirga saran da aka yi ba sai na ƙirga sara tsakanin sara da suka, sara 80 da tsira habu Muhammadin Rasulullah. Ko ina an gididdiba shi, jini ne kawai yake. Ina zuwa ya same shi, me ya ce? Ya ɗaga baki ce min ya annabi yake? Na ce masa shi ne ce in gaishe kai. Sai ya ɗora hannu a ƙirji ya ce ya tuna ni a yanzu? Ce ya tuna ka.
Sai ce alhamdulillah. Sai ya share fuskarsa, sai ya ɗau ruwa ibashi, sai ce ka gaya manzon Allah sallama, na gode, na gode, na gode, ina jin kamshin aljanna kaɗan ya ci ya rige min shige ta. Bin Zaidin zai juya, sai ya riƙe gwadansa, sai ya juyo ice ka to matso zan ba maka. Da ya zo daidai bakinsa mai ratsa masa, ice ka gaya wa ansaru da muhajirin, idan wanda yake da damar kiftawar idaniya, idansa kawai ya kifta, ya bari wani abu ya taba manzan Allah sallallahu alaihi ba shi da uzuri yawmul qiyamati. Haka sahaban annabi ya gaya masa, ka je ka gaya wa ashabu rasulillah muhajirin wal ansar, idan wanda yake da damar kiftawar idaniya, idansa zai kifta da wannan halin, ya bari wani abu ya taba manzan Allah, ce ba shi da uzuri yawmul qiyamati. Da mu ake mana, kai ka san da mu ake ne, ai sai ka taro bin Mu'aqqid Unayf. Za a je yaƙin Musailamatul Kazzabi, yayayi zuwa gindin kabarin manzon Allah, sai ce ya Ubangiji, ina roƙonka shahada. Abokinsa Abdullahi dan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ce taso mu tafi, ya ce ina roƙon in na tafi kar na dawo. Bayan sun taho, farkon da aka fara ya kafin a sace matar Khalid bin Walid, an jefe shi da bashi a nan kafaɗarsa, sai da bashin ya hudo ta baya, ya ƙoƙari ya fiske, sai wannan hannun nasa ya tsijije ta tsinke, sai zama jini da yake jan sa. Haka sahabin manzon Allah ne. Mu muna ina? Me muke wa manzon Allah? Da baki za mu yi? To yanzu ba yaƙi, ba harbi, ba zaki, sai wannan harshen da shi ake kafa ƙaunar ɗan Abdullahi a zuciya, ake kauda wani dukkan kokonto ga zuciyar masu mai ƙaunar Muhammadu Rasulullah. Shi kaɗai ya rage. Ya aka yi da shi? Ya je yana tsaye bayan Barra'u bin Malik, ya tsallaka katangar Musailamatul Kazzabi, an masara 80 da wani abu, ya fito ina lalayi, yana buɗe ƙofar hadiqatul maut, ai faɗuwa yayi, sai Khalid bin Walid ya rungume shi, saba shi aka faɗa, ya je ya ajiye shi. Nan kuma ana ta yaƙin, shi kuma wannan yana kwance, bin Unayf yana kwance kai ce a mutu. Sai da yaƙi ya yaƙi, mazan fama ba su shigo ba, irin suwa su Maku bin Hursha ina waje bai fito ba lokacin. Sai shi Barra'u dan Malik ya tsaya akan katangar yana gyara, ina masoya Muhammadu Rasulullah, ina masoya Muhammadu Rasulullah. Sai wannan wanda hannun nasa yake ta zubar jini, ya tsinka jijiya, sai ya miƙe, sai ce Abdullahi dan Umar, kana ji ana kira na? Ta a ba kai ake kira ba, tsaya ka ji mana, ta ake ahbaba Rasulullah. Ce wallahi ni kadai ne, wallahi ni kadai ne. Sai ya miƙe, ya kama akalan dokinsa, ya taka likafa, ya haye, ya riƙa takobin ta shiga ciki. Daga musulmi ko kafiri wanda ya fito daga nan, idan ba a kafa tutar manzon Allah ba, ce wallahi sai na kashe shi. Ya maso ya Rasulullah, ya maso ya Rasulullah. Lokacin Abu Dujana, wanda sahabbai suke mar kirari mai jarrawani na Rasulullah, wanda annabi ya daga takobinsa ya ce wa man ya'tini bi haqqiha, ya miƙe, ce waye zai zo min da haƙƙin takobin nan? Sai ya miƙe, yace kamar kana kira na Rasulullah. Zubairu bin Awwam ƙanin manzon Allah ne, ɗan Safiya ɗan Abdul Muttalib ne. Yaya ya miƙe, ce ba ni. Annabi ce a'a. Sai ya jefa ta ga wannan Simaku bin Khursha. Sai Abu Dujana, Abu Dujana ya riƙe, ya naga ce zaka wanke, ce zan zo ma da haƙƙin ta inda ya kamata. Ya Rasulullah, wannan sahabin annabi ne, annabinsa annabinmu ne, gatansa gatanmu ne, faharinsa faharinmu ne, mai bashi mai bamu ne, mai gidansa mai gidanmu ne, mai kai shi mai kai mu ne. Wanda zai faɗa ji daɗi, shi za mu faɗa mu ji daɗi. Wanda za a tambaye gagar misali, ba ɗan da za a tambaye ka a kabari in dai makhluki ne sai mai gidanmu. Daga man rabu ka sewa, sai man nabiyu ka sewa, kuma sai babu. Wa za a tambaye ka a kabari? Babu. Annabi za a tambaye ka in ka isa faɗi wani. Ga kabarin nan an tambaye ka wa man nabiyuka, faɗi wani. Wani ƙwarta wa ba za ta kula fi haƙƙi hadar rajul. Sai mala'ikan ya nuni idan ina mai da kyakkyawar siffa. Ka san duk duniya, duk al'ummar da aka aika mata da annabi, to annabin yakan fifici al'ummar kyau dan kasi masa zambo da muni. To da aka tara annabawa gaba ɗaya, annabawan aka ce ga annabinku sayyidul wara Muhammadin Rasulullah, ya zai kasance? To a kabarin za a nuna mana shi, nan da za a sha majalisi. A'a, a tambaye ka annabi, ai ka samu abin shi a kabari.
Da hankalinka da nutsuwarka wa man nabiyuka, ai kana da abu fai. Sai kai man ma kirari, ka gaya musu wannan shine kau da shakku da sa gaskiya, kau da rudani ta hoda hakikanin tafiya, kau da bauta ka bai bin Allah. Ɗayan da ka tare wa Allah fada, wa ya taba tare wa Allah fada in ba shi ba? Ka kada musu kalangun da Allah ya kada manzon Allah: ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Madayaci cikakke da Allah yake ba zan iya azaba ba in kana ciki. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim haqqan anna Muhammadan fina. Ta ya za mu rabu da annabi? Ba ma kai kowa mai faɗa ƙarya ne, ba abin da zai raba mu da manzon Allah. Ta ake mutu ka raba, to mu mutu kan fara, sai mun mutu za mu fara ƙaunar ka ya Rasulullah. Ba da gangan muke ba fa, da gaske, da gaske, da gaske, da gaske, da gaske ake neman manzon Allah. Wannan Allah ya ce hadisin Abdullahi bin Umar, mai annabi ya faɗa ta i makhatala da hubbi bi qalbi abdi illa harrama Allahu jasadahu ala nar. Soyayya ta bata cuɗanya da zuciyar wani mutum ɗaya ba sai Allah ya hana wannan jikin gabarin cin wuta.
Allah ya saka ma da annabi.
Zan yi digression, zan je in dawo, ku ɗan yi haƙuri.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Ya ake ka tuno wani tsoho da ya zo wajen sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk a jikinsa a makokaɗe, har fatarsa ma ta rufe idan ba don makanta ba don tsufa. Ya ce, ya Rasulullahi, zunubi ne da ni wanda in an raba wa halitta kan zai saka ta a wuta sannan ya ragu. Ba ni da komai, ga tsufa ya cin min. Sai ka uban halitta, mai ceto, mai kyauta da aljanna tun a duniya, mai juya impossible ya koma possible, ya juya possible ya koma impossible. Kai kada kake da wannan annan da ya riƙa ce ka yadda da Allah ɗaya ne, ce na yadda ba ka yadda da ni manzo, ce na yadda da kai annabi ne. Sai annabi ya dafa, to ka kame, ka je ka bani da shaurari da Ubangiji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta yaya za ka tadaka da annabi? Za ka taya wa kake shi kamar Rasulullah? Wa ma ya haɗa ka da Allah ne? Wa yasa kake bin Allah? Wa yasa ka san da sallah? Wa yasa ka san da azumin? Wa yasa ka san da hajji? Wa yasa ka bar da zakkar? Wa yasa ka san Allah ɗaya ne? Me yasa ka san da aljanna? Me yasa ka san da wuta? Me yasa kake tsoron Allah? Kai ma waye ya ce ka bi Allah in ba Muhammadu Rasulullahi ba? Sai da aka tsaye da duniya shekara 570 har da ɗaya babu kururuwa.
Allah ya ƙara lafiya.
Can ta tsaya.
Saka ma da annabi.
Daga camfi sai bin aljanu, sai tsafe-tsafe, sai bin gumaka, sai ƙarya, sai jafa'i. Mai gida zai zaka, duniya ta canja, yanayi ya kauce, gari ya yi kore, sanyi ya sauka, wata walatul bushra, albishir yana bin juna, tsuntsaye na kewayawa, kai ka ce sunan annabi suke rubutawa. Dabbobi a daji suna ba da bishara ga mai gida nan. Karimiya yar azimiya, uwar da kowace uwa ta saurara. Ta ce mana akwai uwa kamar sai da Amina? Akwai wanda izo da irin ta ne? Waye ita da irin ta? Waye zo da kamar ta? Akwai uwa kamar ta? Aminiya ce, shi kuma Aminu. Lokacin ta haife shi irin kowa ne? Ta haife shi tsake tsakin jahilci da wulaƙanci da kuma rashin sanin abin da za a yi. Shi kaɗai ɗaya ta jarumin ƙudura na gari na gaske. A taɓa ka lada, ka taɓa lada, ka so lada a so ka aljanna, ka ƙi wuta a ƙi ka wuta. A taɓa ka da mummuna wuta, ka taɓa da mummuna ɗaya wuta. Ka so mutum kawai ya sha arzikin Allah da baya ɗora ka a zuciyar wanda baya ƙauna. Duk inda kake da Allah, in baya ƙaunar ka, wallahi ko kana sa annabi sai ya raba ka. Ai babban stamping ɗaya ta shine ka yadda kai masoyin annabi, kuma ka tashi a kiyama kai masoyin Muhammadin Rasulullahi. Haka ya riƙe masa wannan takobin Simaku bin Khusha, ya ce ka zo da haƙƙinta. Lokacin da Badar da Uhudin yarin taɓe yarin taɓe, aka rasa yadda za a yi, kawai sai gashi ya ɗora wannan jarrawanin. Sabon maza da shi kenan ya sa jarrawani a kauce, ba za a iya bambancewa ba tsakanin namu da ba nasa ba. Sai da ibu da sahu gaba ɗaya ya zama ana kallon manzan Allah, sannan sai irfa manzan Allah da bayansa, sai da bayansa ya zama kamar bekuwa saboda harbin da ake masa dan ya bar Muhammadin Rasulullah. Wannan fa sahabin manzan Allah ne, ta ya bai sassauta ba? Mu da bai za mu sassauta manzan Allah? Shi ne ma shi mai sitaffin wanda aka sa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina taba'un bi ihsan radiyallahu anhum. Wannan ga irin abin da ya ni da ku me muka yi wa annabi?
Babu wallahi.
Faɗa a baki ba za ta kai mu ba. Mu tashi da kyau. Wannan daga bayansa beguwa. Mazala na waye na ta Abu Dujana na kai ce zama inda kake. Ai ana faɗar Uhudu, ai kana ji sai na Abubakar, sai na Umar, sai ce wannan ranar Alhatu bin Ubaidullah ce. Me yasa tsinke ba agara akai? Ya faɗi cikin jini yana rufe da wanda manzon Allah yake, ya miƙa hannunsa akan dutse, aka sa ga adda aka tsara ƴan yatsun suka tarwatse, amma haka ya riƙe shi kan bai yadda a taba manzon Allah ba. Kai ne aka yi manzon Allah? Ƙara lafiya. Bai kuma kai wa manzon Allah me gatan mu, me rahamar mu, in ba dan shi ba ma mu kanmu ma mu layi mu shiga wuta. Duk abin da muka faɗa mun kasa, amma shi yayi mana. Ba mu je ba ake tafkar mu khairu ummati, ba mu kai kawai ake kamar ummatun wasatan litakunu shuhada ala nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Ba a koma muke baka ba mu tambarin man jaa bil hasanati falahu asharu amsalha wa man jaa bis sayyi'ati la yujza illa mislaha. Ta yaya aka ba mu babban kundi? Ka tuna duk littattafan duniya Allah shafe su yayi, ya nan da dukkan wani addini Allah ya kutubar da shi. Yace wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wani addini ya expire sai addinin Muhammadin Rasulullah. Wannan annabin ya ɗauka ya ba mu katankacokan. Ka tuna da inda irowarsa, ka ji inda na tayim aka ce.
Sai gari ya waye. Sai gari ya waye. Ana yi muna ji daɗi.
To, banda abun kuwa da ya ce ta ni ne ai.
Na'am, ba a ce tayin ba.
Kuma ban ce, kuma na kusa cewa.
Wannan Abu Dujanan kaga inda ya kare Muhammadin Rasulullah. Ma hakikatul maut da na fara magana lokacin da shi wannan yake kira Barra'u bin Malik yake tsaye akan katanga yana kiran mutane, yana wa ahbab Rasulullah, wannan bin mu'albi ka cewa da ni ake tashi. Sannan shi Abu Dujana ina waje ta katanga da bai hauro birge ne yake a raina. Da ya hau kan katangar ko sai ɗau wannan jarrawa ya sa, sai har ya ce masa maza sa'ad ɗan Abi Waqas, maza ka san Sa'ad ɗan Abi Waqas da Ala'u bin Hadrami suna da khususiyar da ba a ba kowa ba alfarman manzon Allah. Sa'ad bin Abi Waqas sai da isa dokoki za dokuna za su yi za su buɗe birnin Rum ta kan ruwa yake su ringa bi. Ita ku bi ni, kowa iya da Allah da annabi uban gidansa ne, kai da wannan ruwan zai hana mu mai isar da saƙon Muhammadin Rasulullah. Ito ya dubi sahabbai, kuna jin wannan ruwan zai hana mu mai isar da saƙon manzon Allah? Suka ce a'a. Ya ce ku biya bayana, kai ruwa da kajin manzon Allah ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kawai suka dinga taka ruwan sai tas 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 har sai da suka isa ga gurin Rum din da za su shiga, sannan ruwan kuma ya musu yadda suke ga dama. Haka aka yi Ala'u bin Hadrami a yaƙin Bahrain ko ya tawo da tawagar ana ziga shi jarumi masanin Sahara, aka samu ruwa ya mamaye ko'ina. Ya juya ya ce musu wallahi sai na ji kunyar sai na Abubakar ya ji kunyar manzan Allah, na ce wannan ruwan ya hana ni isan kafa tutar la ilaha illallah. Kun yarda da Allah ɗaya ne? Sabon ka ce eh. Kun yarda da manzan Allah annabi ne? Eh. In na faɗa ku faɗa ku biyo ni. Haka ibi ta kan ruwan tar idan ya kafa tutar. Wa'annan su ne suka ce wa Abu Dujana shigo. Da idiro daga katangar yana jira sai kafarsa ta karye ɓal, sai ya ɗauke ta kawai ya sa rawani ya ɗaure ta. Sai ya yake wallahi wannan gurguntakar ba za ta hana isa wa manzon Allah ba. Ai bayan shi ma na tuno Mu'azu bin Amr bin Jamuh lokacin da itirmishi Abu Jahal a filin Badar yana gwabzarsa. Kun san su biyu ne suka yi masa lalas, shi kuma sahabin nan dan albarka Abdullahi bin Mas'ud, ma'abocin Qur'ani, tumbin malami a gaban manzon Allah, karimi wanda yake shine zagin Muhammadin Rasulullah. Gashi dan ƙarami, in sai na Umar yana zaune ya fi Sa'ad ɗan Abi Waqqas in yana tsaye. Abdullahi bin Mas'ud ya fi shi yana tsaye, shi yanko kansa. To lokacin Ikrimatu dan Abu Jahal bai musulunta ba, fitowa i daga gatari ya zo isa da kafaɗar wannan Amru din a Mu'azu bin Amr bin Jamuh, sai da hannun ya tsinke sai fata. An tashi an ci gaba da yaƙi, sai da hannun ya neman nauyi. Me ya ce? Wannan hannun ne zai cutar da ni kan taimakon addinin Allah. Sai ya take hannun a ƙasa ya tsinke hannun, ya je ya ci gaba da yaƙi. Haka yayi, haka Abu Dujana ya ɗaura ƙafarsa. Ina zuwa aka kutsa Musailamatul Kazzabi da wannan ƙafa ɗaya ya dinga yaƙi har sai da ike ta sahu Ya je ya kai wa Musailamatul Kazzabi sara, yana kaucewa Wahashi ya same shi da mashi. Ya same shi da mashi ya faɗi su matacce, ya ke kuma ɗaukar zafi. Sannan ne aka kashe shi Abu Dujana. Ku tuna maso ya Muhammadin Rasulullah. Ko a kiyama me za a ce mana? Arashin da malamai suke yi, yau ga annaba a tsakiya, nan ga tawagar manzanni, mu kuma ga mu nan. Su ce nasu ne, mu ce namu ne. Su ce gatan su ne, mu ce gatan mu ne. Su ce rahama mu ce, su ce mu ce ta mu ce. Su ce mai bamu ne, mu ce mai bamu ne. Su ce macecin mu ne, mu ce macecin mu ne. A ƙarshe sai a ce da ku da su wa ya fi so? Mu al'umma za mu ce mu suka mu ya fi so. Su za su ce su ya fi so, don sunansu ɗaya, irin aikinsu ɗaya, shi ne maminsa ne. Na yadda dan abu raƙa ita so, ku a me kuka taso? Da mala'iku 70,000 ya taso, ku da me kuka zo? Allah ne ita ne shi waje a rabuka wal malaku ya taru Muhammadin Rasulullah, kuwa ita ne ku da tuta ita shi a duk duniya wa ya daga kyautar matarsa a kiyama? Amma manzon Allah da luwa'ul hamd ya miƙe tutar godiya, shi kaɗai ne ya muƙamul mahamudi ga yan mai zama kowa a tsaye dan farka mai gida zauna daidai lafiya dan abdu, kowa ya sha wuya ka huta a girma na kudura, kai kaɗai mai ciki mai waje, angon duniya angon ina, kai ne a can kai ne a nan, a soka a can a ga ranar ka a nan, a ƙika a can a ga ranar ƙiyayya a nan. Kan zalwara ya kan zalwara ya Muhammadin Rasulullah. Wai kana wannan shine mai wasila a nan, ina mai ita? Babu. Shi ne zai je ga al'arshi tana makyarkata, waye zai je? Babu. Shi ne mai magana kowa yana tsoro, waye da wannan? Babu. Shi ne mai bayarwa da kowa babu. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al-bahri aw rashafan min al-diyami. Kowa ya rasa, shi ne yake bayarwa a wannan gurin. Waye isa yi magana? Babu. Lalle ku annaba suka ce nasu ne, muka ce namu ne. Me ake faɗi? Menene isa kuka ce namu ne? Muka ce a lokacin mi'raji da ida waye cika ummati, lokacin za a ɗauki ransa da sai da Azra'ilu ya zo, me ce masa? Me ya kawo ka? A ji ita za'iran au qabidan, ita ma shi ta ya rasulullah, abin da ka so shi na so. Me ya ce da Jibrilu? Yaya labarin al'ummata? Mu ne in za mu mutu muke so mu cika da sunansa, shi ne mai cika da ummati ummati. Amma fa ilgazi ne, ba hadisi ba ne. Sai annabawa su shiru da kansu, sai a fara ceto. An ce mun lokaci.
A'a, ba yi ma ne ba. Saboda na tabbatar annaban madaran nan gaba.